Zuciya nake jinki umma, inda nake idona ba zai kuka ba. Abin nufi ya mai iya canja manufofi, ina buƙata ne a yi daɗi na sufofi. Dan kashi ilbasu a buɗe kofofi, wanda za su ƙara sadar da ni cikin lidifi. Alƙalamin kudura ya fili, zana abin da wani na bazaka ba. Abin da ka so shi yake zuwa ya kafi, kafin da nunin sai take rufe musu murfi. Ina ta roƙo karabar ni in yi kusufi, fagen san Fatima wuce ko ta wuta zafi. A bana harafi mai sa salama, kada ashiki ya biyo ni bai saka kuka ba. Dan wanzuwar buyan asirai iradarka da abin da za ya dinga yin yawa da yawanka. Mana salati nan da kanka bar wasaninka, gun wanda da sane kake da shirye shirinka. A sakar albaitin nubuwa da wasu su bayin gida ya rufe mayafi ba. Sinana Nana. Assalamu alaiki sayyida Nana. Salamu alaiki Nana e ƙwarai kin girma. Salamu alaiki Nana arzikin wata mama. Salamu alaiki mama ke kaɗai ce mama. Salamu ala nasiba nisaiba. Kin ji ni ko da ban sake zana komai ba. Umma, umma, umma. Yara mace nake zumuɗin yi wa baitoci, mukarrima arzikin gidanku kowa ya ci. A tsakar gidanku ake baiwa bawa yanci, kaga ya dawo wai ana yi masa fadanci. Kasaitacciyar gwal ɗin mutunci. Kice ce ko harafi bai shirya zance ba. Na samu daidaitocin da na shigo birni, gani nan cikin fadar nan da babu ruɗani. Farfajiyar da ake ƙara saita imani, matabbata ko matsa in ce da su tsani, da su ake samun yaƙini. Su Fatima ban ji suna kora kowa ba. Kin samu ne ta cikin rayuwar Rasulallah, kina faɗi ne da faɗinsa kairu kalkilla. Kace filinsa da batininsa kai aishela, in kin jikin gani kawai shi yake kalla. A zahirin sufar jamala, Fatima da annabi ba za ku zama ba abu ɗaya ba. Nana, ita ce shi shi ne ita, ku kara sauraro, jininsa ce sirri wata rabu ya taro, tsokarsa ce sai aka.
Sufanta ta aka gyaro, aka yi gini a zatin tarabu ya koro, aka yi gina ta Ummu Abiha ta wanzu cikin sufar da ba a ba kowa ba. Kamar ta ba da kamar sanana tun farko, irin zubin siffar zatinsa aka ɗauko. Tafiya, zama, tashi, irin zancen ɗangon farko, isa kuto da sandarsa kike yin iko. Shi ne ya ce rabu ya baki, to kaga ko Nana ba za ki rasa komai ba.
Jinki umma, in dai da ke ido na ba zai
Zuciyar ki ta motsa, to ta sama ta yi, yana kula da motsin ki duk cikin yanayi. Kuma ta gaban sa kika yi murmushi sai yayi farin cikin ki ke ba da nasa sai yayi. Kin kure matakin aini ki gaba a zuciyarsa, ba gurbin da baki yi motsi ba. Ke ce cikin numfashin Imamu ko yaushe, baya raba ki da zatin jikin sakin nashe. Ruwa da ruwa sun haɗu, to malam kawai kwashe, mai raba su sai mu ce hankalinsa ya toshe. Ilimin kina cikin zuciyarsa, in za ki faɗi ba da wani sana ki zantar ba. Baya ganin girma irin naki kafin ke, baya zuwa ziyara ita ki sai dai ke. A tsakanin kike da shi babu ɗan aike, komai na zuwa daga gunshi ne sai an fara ake. Kawai daga shi zuwa shi, dan a haka abin ya faru ba wai faɗi na ba. Inda kaga Allah ya ce shi ne waliyinta, kasan akwai magana a cikin mukaminta. Ya ɓoye sirrikan masoyinsa a cikinta, ta raya tasirin cika na buwayarta. Me za ka ce game da ƙaddarinta? Sai dai ka nema daga su ba dai ka bayar ba. Khairin nisa'il alam baki canza suna ba, akwai mukamin kitin ba a fara rabo ba. Gakiya amma kowa ba ta kai ki girma ba, Hashimiya mai tatacciyar haiba. Ana batun mukamin ki umma, to Allah ne yake faɗin ki ba harshen ba. Ba. Mabarukatil izza abun fa ya fito fili, ke abbatin ki yayi guri a kotun koli. In kin yi toba a biɗar zuwan su dalili, abban ki shi kawai aka sani alƙali. Shi kuma in kika yi baitin humarki, ya san zuciyarki ba za ta yi ba dai dai ba. To ta ne ma za ki rayu ba daidai ba, Karkata ba. Kin samu ne ta kasan da na fi su ba ta tsiro ba, ba za a shuka masara gero ya fito ba. Barwa ma wuta yanka nama, in aka kai makera to za a gaba daidai ba. Kin loke sirrikan da babu mai goya shi, raya rayuwar da ba ta yin numfashi. Kin ga Aliyu Asan da ya fito asufar shi, kin gane ake aje a haukar garshi. Kin san fari da bakin alama, da ke ake gane abin da ba a gano ba. Kin san abin da za a harhaɗa a ji take, kin san dalilin da za ya sa a yi aike. Kina gani a san da ke kaɗai ce farke, kina shiga ɗakin da ya fi ƙarfin leke. Akwai tasirin ku cikin ibada, babu san ku ibadar ba za a karɓa ba. Wannan wasiya mu bi ku bayan shi, ku ne jirgin nun zamanin shi, ku ne adon tasirin cikin nubuwar shi, ku ne ahalin Allah, ku ne dangin shi, mai rabuwa da 'ya'yanki umma, ko a azaba ba zan iya ba shi suna ba. Ke kadai aka yi wa tabbaci babu kokwanto, hasken tadalli na isar ki kwa fili ya fito. Samun ki ne ya tabbatar da akwai ceto, sunan ki ke warwarewa ruhin mazato. Daga sanda annabi ya faɗe ki, aka gane komai ya samu ba abu ya ba. Yo, yo, aya dai bakin arwayi mai shirya sufofi, ke ce kike raba ayyuka har a zama sufi. Ke ce kan karagar nan da babu mai mayafi, in ba ke ɗin ba uwar gidan adabi. Ke ce, ke ce, ke ce umma, in babu kuruhi na ba zai yi motsi ba. Mukamin kiya Ban abin